Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi, a yau dai an yi ta ta ƙare a jamhuriyar Nijar dangane da zaman kotun da ake gudanarwa akan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau 14 ga watan shidan shekarar 2024 da muke ciki, babbar kotun jamhuriyar Nijar ta cire ma hamɓararren shugaban ƙasa rigar kariya, inda a yanzu haka dai za a gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan zarge-zarge da ake masa, ciki har da cin amanar ƙasa, yayin da dubu dubatar al'umma magoya bayan Muhammad Bazoum ɗin da kuma magoya bayan gwamnatin CNSP suka halarci wannan zaman kotun. Jim kaɗan bayan yanke hukuncin, al'umma sun ta tafka muhawara yayin da kowa yake magantuwa akan wannan hukunci. Ɓangaren Muhammad Bazoum na ganin ba a yi daidai ba, yayin da ɓangaren gwamnatin CNSP suke ganin an kyauta. Yanzu haka za a tuhumi tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ta kowace iriyar siffa, duba ga irin ha'inci da ake zarginsa da ya yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mara gam da katar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Kotun jamhuriyar Nijar ta cire rigar kariyar hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum domin ba da damar tuhumarsa a gaban shari'a bayan juyin mulkin da sojoji suka masa a cikin watan Yulin bara. Shugaban kotun wadda aka kaddamar a cikin watan Nuwamban bara, Abdu Dangaladima, ne ya sanar da janye kariyar, inda Bazoum ɗin zai fuskanci zargin ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci da cin amanar ƙasa, kamar yadda sojoji da ke mulki suka nuna. Bayan wayar tarho da shugaban Faransa Emmanuel Macron da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, waɗanda suka yi ta yin amfani da ƙarfin soji don tallafa masa. Da daidai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ciki har da Human Rights Watch, suka soki wannan mataki tare da sanya ayar tambaya kan hurumi da kuma sahihancin kotun, inda suka ce idan har ana zargin Bazoum da wani laifi, to kamata ya gurfanar da shi a gaban kotu kuma cikakkiya, tare da yi masa adalci wajen saurare.
Mu fara da jamhuriyar Nijar tukunna, inda babbar kotun ƙasar ta cire hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum rigar kariya a wani zama da ta gudanar a wannan Juma'a a Yamai ba tare da gurfanar da shi gaban kuliya ba. Hukumomin juyin mulkin sojan ƙasar sun buƙaci cirewa Bazoum rigar kariya domin samun damar gurfanar da shi a gaban kuliya akan wasu jerin zarge-zarge da suke masa, ciki har da na cin amanar ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoton.
Ba dai tare da wani ɓata lokaci ba ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta kurdeta ta sanar da cirewa hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad rigar kariyarsa, kamar yadda hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka nema a wajenta. Kuma jim kaɗan bayan bayyana hukuncin, Maitre Salim Ould Sayed, ɗaya daga cikin lauyoyin na hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, ya yi wa manema labarai tsokaci a kai, yana mai cewa.
Eh, kun san ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a daga kariyar shugaban ƙasa don ya tuhume shi. Shi wannan tambayar shi an watsar da ita. Don tambaya wadda aka yarda da ita, ita ce wadda kamar procureur ne, commissaire du gouvernement yayi na yana so a daga kariyar shugaban ƙasa.
Shi an cire shi rigar kariya, za su iya gurfanar da shi?
To shi ne na ce yanzu dai ƙungiyar lauyoyi duka wanda suke kare shugaba za mu yi shawara, reunion, kuma za su bayar da, za su fitar da sanarwa a yau insha Allah.
Rukunin lauyoyin hambararren shugaban ƙasar ta Nijar dai sun sanar da shirin gudanar da wani taron manema labarai na musamman akan sakamakon kotun a nan gaba. Kuma tarin 'yan kallo ne magoya baya da kuma masu adawa da hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohamed suka halarci zaman shari'ar cire masa rigar kariyar. Kuma bayan bayyana sakamakon sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Wallahi ban ji daɗi ba 100%. Da me yayi ma ƙasa na laihi? Babu zancen laihi a wajen shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed, sai neman gyaran ƙasa da ceton Ƙasa da ya so ya yi ma, amma Allah ya zaɓin mishi abin da ya alkhairi a gare shi.
Bazoum an cire mai kariya, ba a cire mai kariya ba, mu dai muna nan. Insha Allah kuma Allah zai hidda shi cikin wannan abin.
Mun ya kaso da.
Ni na so dai a yi abin yadda kowa zai ji daɗi. To haka bata samu ba, abin da ya samu kuma sai mu rungumi kaddara.
Wallahi ni na ji daɗi sosai saboda lamfuffuka ne da yawa waɗanda suka yi suka goya ma baya a can lokacin suke milki, kuma darasi ne ma sosai ma don gobe wani kale ya ƙara ya ga kamar yana da rigar kariya ba a mishi komi.
Sai dai wasu daga cikin magoya bayan hambararren shugaban ƙasar ta Nijar irin su Malam Sanin Muhammad sun bayyana fatan ganin shari'ar da za a yi masa a nan gaba ya kasance an yi ta a bainar jama'a ta yadda 'yan ƙasa za su fahimci abubuwa na ɓoye da ke tattare da lamarin.
Mu abin da muke jira, abin da kuma 'yan ƙasa suke jira shine bisa kai ga shari'ar da za a yi. In ma son samu ne a yi shi yadda talabijin na ƙasa zai yi shi kai tsaye, a ba shi damar ya yi magana saboda kowa ya san gaskiyar lamarin abin da ya faru, don saboda 'yan ƙasa su san da cewa da to ga waɗanda sun kai juyin mulkin nan, ko shakka babu dama don saboda su cimma wasu wani guri da manufofi nasu na siyasa. Ba wai a ta ai shari'a ba a can daga can ɓoye a ce an yi shi hukuncin kaza, ba shi ba. An ka ba shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad dama shi magana, to ko shakka babu allura za ta turo galma. Wasu da yawa mayagurbin 'yan siyasa lalle lalle to sai dai ko su gudu.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga ranar da hukumomin mulkin sojan za su gurfanar da hambararren shugaban ƙasar a gaban kotu domin ganin yadda za ta kaya.
To wannan kenan. Mai sauraro, rahotannin da suke iske mu dai a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuka ji dangane da zaman kotun da aka gudanar a yau 14 ga watan 6 shekarar 2024, wanda tuni dai al'umma suke da dako domin jiran wannan rana, inda in ba za ku manta ba gwamnatin CNSP ke shirin tuhumar tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan zarge-zarge da ake masa, musamman ma akan zargin cin amanar ƙasa da ya yi. Wannan rigar kariya ta hana a tuhumi hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, hakan ta sa aka garzaya kotu. To a yau dai aka yi zaman kotun inda dubun dubatar al'umma suka halarci wannan zama na kotu, magoya bayan Muhammad Bazoum da kuma magoya bayan gwamnatin CNSP duk dai rankwacakaf suka taru a guri guda domin jiran yadda za a yanke wannan ƙara. To a yau dai kotun ta yanke wannan ƙara, inda ta yanke cewar ta cirewa hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum rigar kariya, domin ita wannan rigar kariya, in ba za ku manta ba mai sauraro, ita ta hana a tuhumi Muhammad Bazoum ɗin tun a baya. To a yanzu haka dai za mu jira mu raka mu tara domin ganin yadda za ta kasance tsakanin gwamnatin CNSP da kuma shugaban ƙasar, hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, ya za ta kaya. Kamar yadda dai kuka ji wasu daga cikin 'yan ƙasa sun tofa albarkacin bakin su bayan yanke wannan hukunci, inda wasu suke ganin cewar an kyauta, yayin da wasu ke ganin ba a kyauta ba. To a wannan ɓangare dai mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mu ne maka fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya kuma zaunan mana da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana yalwar arziki, ya kuma haɗa mu da shugabanni na gari a koda yaushe. Mai sauraro, mana sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.